To shine ba wai ana yi ba ne don waƙan don roƙo ko don wani abu, a'a, ana yi ne. Wannan saurayi sai ya fito ya yi waƙan wanda yake dama, ko ya zage wata budurwa haka, ko ya ta ko abu haka, ko wani ita kuma budurwa akwai yadda za ta fito ita ma ta yi waƙanta, ta zagi ko wani saurayi ko ta yabi wani tana son shi ko wani abu haka. Rabe dai ga su nan, 'yan mata su yi, maza su yi. To ni a lokacin da na tashi da na shiga, a lokacin nan ganga ake kaɗa mana ba kalangu ba. Eh, masu kaɗan kalangu waje ɗaya suke daban da 'yan matansu daban irin nasu, masu kiɗan ganga daban suke, 'yan matansu daban irin nasu. To mun wajen masu kiɗan ganga muke. To gangan nan da ake kaɗawa, ni da na tashi na shigo ina yin ko waƙar, sai na yi ta ba irin yadda 'yan matan nan dukkan su da samarin nan suke yi ba. Sai ana ina yin ta, sai ana mamakin ni ina na samu irin wannan. Shi da maharin da kake jin waƙa ta ni, in dai wani na son yake sai ya yi ta, ni ya kwaikwaya, amma ni ba wanda na koyi irin ta, babu shi a duniya. Ni na tsira abuna ne haka nan Allah ya nufin da ni haka sai in har yanzu ko gashi ina da kai. Yanzu haka ina iya tsirawa in yi wadda kowa bai taɓa jin irin ta ba. Ni na tsira abuta in na bari in wani ma na yi dai sai dai a ce wurin Shata ya ji. Eh,
Amma lokacin nan da kuke ba 'yan amshi, wato kowa zai fito ya nashi ne kawai.
Ba 'yan amshin ka daban musamman ne ba. A'a, 'yan mata sai su amsa. Samari ma sai su amsa. Duk inda duk lokacin da na fara ina yawo da 'yan mata, in tsallako ƙasar Kano, in tsallake ƙasar ina ne, da 'yan mata muke yawo.
Lokacin ya kai kamar shekaru 40, 50.
A ya fi 50 ɗin nan dai, to a ɗan ma tsallake su. Eh, ya fi 50.
To yanzu Alhaji Mamman Shata, ba zan iya cewa ko za ka tuna ka mana waƙa can na can ba, amma ko irin waƙoƙin da ka fara yi da su ɗin nan, wadda an daɗe ba a ji su ko a rediyo ko a talabijin ba. Ko za a so a ɗan tuna mana da wani, musamman jama'a kasan suna da sha'awan irin wayannan abubuwa.
To ai ku da ake tambaya, ku ma'aikatan gidan rediyo talabijin, ku kuka san abin da ake tambayan ku irin su, wanne ne ake tambayan ku?
Eh to, ka san waƙoƙin ka suna da yawa Alhaji.
Ka ga wala tun da su suna da yawa, sai ka a riƙe wata.
Na'am. To wace ne bari in gani wace ne Amma lokacin da wannan waƙoƙin kaman akwai wata waƙa da kai, mu ƙanana ne, ka san mu ba mu da shekaru da yawa tukuna, wadda ni na san wadda da tashin mu muka fara jin ta, kamar misali akwai waƙa da kai akan batun mata su aure.
Yau to ka ji ai. To to to. Wato ai sai na.
Wannan ya kai shekara kamar 30 da wani abu da ya wuce farkon yin ta.
To to haka ne.
Ko bai kai haka nan ba ne ba? To ni ban sani ba, shi yasa nake tambaya.
Eh to sai to kamar shi ne ake so.
Eh, kamar shi ne, amma ni zan fi so da kai sai ka zaɓa Alhaji.
A'a, tun da ga abin da ka taɓa ji ana so, to sai a yi shi.
Eh, na'am. Eh to a tuna Alhaji.
Ko? To shi ne to. Adan Allah da salatul fati. Albarkar girma mai girma. Adan Allah da salatul fati. Albarkar girma ki. Ka kaje ke ɗan mai wa mata, amma mai ya wulaƙanta ni. Ka je ke ɗan mai wa mata, amma ki mata ke Allah ya ba su miji kyakkyawa. Uwata in za ki na al'auri, karna ke ba ni baƙi mummuna, sannan in za ki fari kyakkyawa auren ki da an ba, shi ke sa wasu yawon banza. Cikin daƙon ni wa mata, Allah ya ba su miji su aure, amma ni ya wulaƙanta ni. A kan daga lawal hajar sala, a taura halalina, ta ƙura'ani babban kundi ina aya da ta kankare aure.
Har a lokacin malam ɗan mani ya ja baki ya kai wata aya, sai na zai ya ce ta ai aure. A ɗan mani ba ka da kyauta ba, tun da ka so kila ni bin aure. Na da ya zaje sarki yan baban gida yan higar da ɗan yarana. Na bi shigar da ‘yan yarana, na koro shi a birnin Garba na ce fa suna da buƙata aure. Sai ya nufi Bauchi da ‘yan yarana.